Gudanar da wankan matasan da ake yi, akwai wasu ƙudurai da kuka gani matasa suna buƙata ne yasa na ga gaba ɗaya matasa ne a cikin wannan abu domin sa musu wani farin ciki a cikin?
Eh, gaskiya a magana matashi sai matasa. Yanzu dalilin shigowa ta jam'iyyar PDP, matasa wannan mazaɓa ta ba kawai. A yau muna wankan matasa sama da 450. Dattijai suna da yawa a cikin wannan gasu nan su ma dattijai akalla su ma ba san adadinsu ba, wanda wanka muka yi musu. Wasu matasan suna cikin jam'iyyar APC suka fito suka shigo wannan jam'iyyar tamu ta PDP. Wasu kuma sun taso yanzu ne suka shiga siyasa. Da mu kuma mun shigo muna gwagwarmayar siyasa, muka ga dole matasan nan za mu shiga da su, za kuma mu yi musu abin da ya kamata domin me matasan muke so su sha taso a shiga siyasa, a gwagwarmayar siyasa yadda ya kamata domin a karɓa al'umma hakkin su ta ko'ina.
To a daga nan alamu akwai tsofaffi da suka daɗe a cikin jam'iyyu da dama kuma ake gwagwarmayar siyasa da su. Amma kamar taron nan ya nuna cewar kamar ku matasan da kun ƙarfafa shi haɗa wannan taron, me ya ja hankali?
Kowane abu da baya yiwuwa matashi su ne komai, kuma mu tafiyar muke so a yi ta matasa. Da mu matasa ne, to tafiyar tamu duka ta matasa ce. Sai sa a yanzu ga ɗimbin ɗarurrukan matasa ka gani a wajen wannan taro, kuma ɗimbin ɗarurrukan matasa, don saboda ko ba gurin zaɓe ka je, kafin ka ga a dattijo 100, ka ga matashi sun fi 1000. Kuma siyasan nan matashi ake cuta, saboda rayuwarsa ita ce misali wanda ya fara rayuwa yanzu yana da goals da yake so ya achieving da yawa a rayuwarsa. To ya taso yana matashi bai da matashin dafawa, to dole sai muke haɗuwa idan matasan domin kada a tafi a bar mu a baya.
To idan na fahimce ka, manyan dattawa masu yawancin shekaru a cikin gudanar da harkokin siyasa ba sa isar da wani sako musamman ga al'ummar da suke buƙata, musamman wanda suka zaɓe su ne ya sa kuke so ku kawo gyara a tsarin tafiya?
Yanzu ai wannan example ne, misali wannan gwamnatin ta zo ba matasa ba ne ba, mun ga me ke tafiya da mu matasan, mun ga me ke tafiya. Yanzu nan karatun matasan yanzu matasa dubu nawa ne ko miliyan nawa ne a gidajensu? Amma inda a ce matashi ne ya san ciwon matasa, ya san ciwon mutum ya zauna a gidansu ba karatu, ya san ya abu bara ma me ya kasu tun 70s an ba shi karatu free, ya yi komai free, bai damu ba, bai san wace rayuwa a matashi yake gudana a makaranta ba, da ya je makaranta da kar ya je, duk gasu nan muna gida, duk yan university gashi nan ana gida saboda wannan strike da ake yi. Amma inda matasa ne sun san matashi ya yi gwagwarmaya a makaranta ɗan shekaru kaɗan, ya yi gwagwarmaya, ya sanya makaranta take, ba zai so a ce ya ga wani matashi ɗan uwansa yana fama ba karatu ba, yana malangarin a gari ya taso. Dole zai ƙoƙarin ya yi shi ma ya yi going out, ya yi going through wannan rayuwar, dole zai duba ya ga ya yi abin da ya kamata.
To a yayin gudanar da yaƙin neman zaɓe, wani lokacin matasa da yawa akan sa su wasu hanyoyi daban ko kuma su yi wasu abubuwa musamman na rashin ɗa'a. Akwai wani shirye-shirye da kuka yi na gyaran wannan matsaloli?
Insha Allah, matasan ne muka taso. Duk wani abin da ake yi da ga ana bangar siyasa, matasa ne. Kullum zaka ji ƙungiyoyi da yawa zaka ji ana cewa matashi kasi bana ma za a zo a yi taro a haɗa wani conference a ce a matasa kar su shiga bangar siyasa, amma daga an yi taron nan a wannan ko wata ƙungiya ko wani abu an yi wannan taron, shikenan daga wannan gurin kowa wani ma ba matashin ba ne ba, amma zai ce matasa kuma su ne ke sa matasan, amma su ce kada matasa su shiga bangar siyasa waye waye. Mu kuma yanzu muna yin abin ne a ƙasa, muna yin abin ne a ƙasa. In baka jawo mutum a jiki ba ka ji damuwarsa, ba yanda za ka san damuwarsa. Amma baka je ya mutum yake ji ba, baka san ya mutum yake ba, ba za ka zo ka ce za ka mai yaƙi ba. Kamar kai ne kana ɗan kuɗi a aljihunka, nawa ba za ka an yi conference, ana cikin talauci, ana cikin kunci, amma daga an gama wannan taron an ɗan rarraba wani abu, shikenan ba za ka ƙara jin wani ba. Amma mu mun yi rayuwar talauci, mun yi rayuwar maraici, mun san ya maraici yake, mun san mutum ka tashi gidanku ba abinci. Na yi wannan rayuwa, na san ya abin yake. Ina jin ciwo na ga gidanmu ya zo ba abinci, ina jin ciwo na ga maraya na ganta. To duk wani rayuwar da za a ce wannan maraya ne ya yi, kuma rayuwar da za a ce kaskanci ko rayuwar marar shi an yi, na yi wannan rayuwar. I know, na san yadda ake ji. Mu imu imu dole muka taso, ba 'yan gidan kowan kowa ba. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya hore mana, Allah mu ba 'yan gidan kowan kowa ba, amma muna so mu kawo abin da ya kamata.